نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، barkamu da asubahi iyayenmu mata wannan gari namu mai albarka, garin Kumo Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. Yau 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 29 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Za mu fara sabon darasi mai taken zaburar da iyaye mata akan muhimmancin yin sadaka. Zaburar da iyaye mata, kwaɗaitar da iyaye mata akan muhimmancin yin sadaka. Ina wannan yaron? Iyaye na mata, ku kuka fi kowa cancantan ku rinƙa yin sadaka don ku samu aljannar da Allah ya tanadar wa waɗanda suke yin sadaka, da girma da matsayi da Allah ya tanadar ga waɗanda suke taimakon wasu. Iyayena mata, ku masu rauni ne, ku kuka fi cancantan a taimaka muku, tunda kun san kuna cikin rauni, kuna buƙatar taimako, kuna buƙatar namiji da zai zama kusa da ku ya taimake ku, ya agaza muku. To ashe kuma ya kamata ku yi zuciyar taimakon wasu. Ba cewa aka yi namiji ne kaɗai zai ba da sadaka ba, mace ma za ta ba da sadaka kuma za ta samu lada kamar yadda namiji yake samu. Allah tabaraka ta'ala yana faɗa a cikin suratul Ahzab aya ta 35, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Wannan aya ce ta jero bayani akan maza da mata, maza da mata, maza da mata, musulmai maza da musulmai mata, muminai maza da muminai mata, masu da'a wa Allah cikin maza da masu da'a wa Allah cikin mata, masu gaskiya a cikin maza, masu gaskiya a cikin mata. Masu haƙuri a cikin maza, masu haƙuri a cikin mata, masu tsoron Allah a cikin maza, masu tsoron Allah a cikin mata, masu ba da sadaka shine muhallu shahid, masu ba da sadaka a cikin maza, masu ba da sadaka a cikin mata, masu yin azumi a cikin maza, masu yin azumi a cikin mata, masu kiyayewa farjinsu a cikin maza, Masu kiyayewa farjinsu a cikin mata, masu ambaton Allah zikiri a cikin maza, masu ambaton Allah zikiri a cikin mata, duka Allah ya tanadar musu gafara. Allah zai yafe musu da kuma babban lada mai girman gaske. A wata ayar Allah ya ce a cikin suratul Hadid, innal musaddiqina wal musaddiqati, masu yin sadaka a cikin maza da masu yin sadaka a cikin mata, wa aqradullaha qardan hasana, suka ba wa Allah wato bashi, bashi mai kyau. Allah ya ce in kin ba da sadaka ko na naira 10 ne, ko 50 kika bayar, ko 100 kika bayar, ko me kika bayar, bashi kika ba wa Allah. Yanzu idan kin ba wa Allah bashi, kina ga zai cinye miki bashin ki, ba zai biya ki ba? Mutum ma mai kamala ai yana biyan bashi idan ya ci bashi. Wannan ayat tana nuna mana lalle ku zage dantse ku nemi aljanna kamar yadda maza suke neman aljanna. Ba bacci ba zama, a dage a kira Allah, a ambaci Allah, a yi sallah, a yi zikiri. Duk abin da namiji yake yi don ya samu kusanci da Allah, ke ma ki yi. Idan maza suna ba da zakka, suna ba da kuɗi, suna waye, cikin sana'arki ki rinka cira kina bayarwa. Cikin ɗan abin da Allah ya hore miki ki rinka cira kina bayarwa. Kar mace ta zauna ba ta ba da sadaka. Matan sahabbai masu ba da sadaka ne. An ruwaito mana Nana Aisha, aka ce wallahi har asusu take yi don ta yi sadaka. Asusu, kun gane asusu? Ta tara kuɗi kawai don ta ba wa miskinai, ta tara kuɗi don ta ba wa miskinai, ta tara kuɗi don ta ba wa miskinai. Nana Aisha. Nana Zainab, Ummul masakin ake ce da ita, ɗaya daga cikin matan Annabi. Ita kan uwar miskinai ce. Uwar miskinai ma'ana gidanta kullum a ciki yake da miskinai, tana raba musu taimako. Mata Annabi, ranar da aka ce ta rasu, miskinai a garin Madina sun sha kuka, suka ce uwa ta mutu, sun rasa mai ba su taimako da agaji. Shi ko taimako daman ba wai za ka iya yaye wa mutum talauci ba ne, a'a, ka ɗan raka shi, ka ɗan taimaka masa, ka tallafa masa kaɗan kaɗan, shi ne ake nufi. To me yasa matanmu yau ba sa koyi da irin waɗannan mata da suka gabata? Mace ki ci da safe, ki ci da rana, ki ci da daddare, ba kwanon almajiri a gidanki, ba a ba wa miskini, ba a ba wa wanda yake marashi, ba kya jin tsoron Allah. To ba haka mata magabata suke ba. In kin ga a ce asusu Aisha za ta yi asusu, ai ba ta da kuɗin, sai ta yi asusu. Ba kwa iya kyautar suturarku, ba kwa iya kyautar ɗan abin aljihunku, abinci ma da kike da iko a gidanki ke za ki dafa. Almajiri 10 zai shiga gidanki, ko guda ɗaya ba za ki iya tsakura masu ki ba shi ba. ‘Ya'yanki su ci abinci har su zubar, ga ɗan talaka yana Allah ziwairin iya, ga gidajen mutane suna cikin talauci. Yanzu yau a garin nan aka gaya mu, aka ce akwai matar da wallahi kullum garin Allah ya waye ‘ya'yanta ‘yan mata da maza take turawa wajen gari hanyar Billiri su je su nemo yaɗiya, yaɗiya da gidido. Haka za su je su ciro ganyen nan a ta bunka masa wuta, a nemi kuli-kuli da ƙarago, shi za a ci a yi sahur da buɗe baki a garin nan. Kina ganinta kin san tana cikin yunwa. Wani ya ce wallahi akwai waɗanda wani ganye suke ci, in mutum ya ci ganyen nan shi kaɗai ba tare da ya masa aiki ba, wallahi mutuwa zai. Amma wallahi haka suke ciran ganyen nan a guma shi. In an guma shi ya sha wuta ya tafasa, sai a yi ta wanke shi, sai an wanke shi wajen sau 7, an cire gubar cikinsa. Kamar dai shuwaka idan za a sha ci, sai an ta wankewa. To wannan ganyen haka yake. Da an gama sai a nemo yaji da gishiri Ko kuli-kuli ƙarago a sa masa, haka ake ci. Amma asalinsa ganyen in aka ci shi da guban nan kashe mutum zai yi. Ana cikin talauci, ana cikin rashi. Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari daga Ibn Abbas, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito wata rana a sallar Idi, ya sallaci raka'a biyu. Kafin bai taɓa yin sallar nafila kafin ya sallar Idi ba, haka kuma bayan ya yi sallar Idi baya nafila. Ana gaya mana ne cewa baya yin nafila kafin Idi da bayan Idi. Wannan irin yadda ake sallar ne ake gaya mana. Yana gama sallah sai ya tafi masallacin mata, ya karkata ya je inda mata suke. Shi annabi ya yi musu wa'azi, ya ce Bilal zo mu je ka raka ni, ladanin shi ya je raka shi. Fa wa'aza hunna wa amara hunna an yatasaddaqna. Ya musu wa'azi ya ce mata ku je ku yi sadaka fa, mata ku rinƙa sadaka, iyayena mata ku rinƙa sadaka. Wallahi a riwayar aka ce sai ki ga mace ta ciro ɗan kunne saboda talauci ba ta da shi, ɗan kunninta take cirewa ta miƙa shi saboda ba su da kuɗi. Kuma annabi ya ce a ba da sadaka. Ai in Allah ya taimake ki kina rayuwa a inda za a ce ma ki sadaka, ai kin rabauta. Saboda ba zai taɓa yiwuwa mace wato ta rayu ba ta sadaka, ai abin tausayi ne. Tun yanzu ki fara, tun baki aure ba, yar 5 ne, yar 50 ne, yar 100 ne, kika ga mai neman taimako ki bashi. Almajiri ne, yaro ne, a taimaka. Maƙotanku ne ba su da hali, a taimake su. Awarwaro fa, mace sai ta cire awarwaranta, sai ta cire sai ta jefa shi a matsayin sadaka. Wannan hadisin Imam Muslim ne ya ruwaito shi da Imam Abu Dawuda daga Abdullahi dan Abbas. A wata riwayar Imam Bukhari ya daɗa ruwaitowa daga Asma'u yar gidan Sayyidina Abubakar, ta ce na ce ya manzan Allah, ita take faɗa, ita na Asma'u, qultu ya Rasulallahi mali malun illa ma adkhala alayya Zubair afa atasaddaqu? Qala tasaddaqi wala tu'i fayu'a alayki. Allahu akbar. Kai haƙuri, mura nake. Nana Asma'u yar gidan Sayyidina Abubakar ta zo gurin annabi take cewa ya manzan Allah, ba ni da wani kuɗi, ni matar aure ce, in banda 'yan kuɗin da mijina ya shigo da shi gida ya bani. To yanzu ya annabi ni ma sai na yi sadaka. Ta ce ba ni da kuɗi, in banda kuɗin da ɗan mijina yake bani, zan iya yin sadaka? Annabi ya ce maza maza Asma'u ki sadaka. Wannan fa 'yar gidan Sayyidina Abubakar ne. Ya ce ki sadaka, kada ki ɗaure bakin ainihin wato aljihunki, ke ma sai Allah ya ɗaure bakin aljihunsa a kanki. Kakki rowa, ke ma sai Allah ya hana ki.
Ki cire miki albarka. Wallahi Nana Asma'u haka take ƙuƙutawa ɗan abin da take da shi a gida tana ba wa mabukata. Ke ko yanzu da zaki ga ƙawarki tana cikin yunwa, rigar sawa babu, hijabi, ɗan hijabi yar uwarki ba ta da shi, ke ko kina da hijabai sun fi 20, ba za ki ɗauki ɗaya ki ba ta ba. Saboda talauci fa aka samu wata yarinya budurwa ta saci hijabi. Babu, ba kwa sadaka, ba kwa son taimako. Wani hadisi Imam Muslim da Imam Nasa'i suka rawaito shi. Iyayena mata, duk wacce take so kada Allah ya mata azaba ranar tashin alƙiyama to ta rinƙa sadaka. Duk wacce take tana so Allah ya kare ta daga azaba to ta rinƙa yin sadaka. In baki gane ba, sadaka maganin masifa, masifar duniya, masifar lahira. Duk wani bala'i da zai iya faɗo maka, in dai kana ba da sadaka to zai zo da sauƙi. Kuma a lahira azabar da za a yi wa ɗan adam in aka zo kanka kana sadaka to Allah zai ce ai maka afuwa. ‘Yan wuta Allah ya tambaye su me yasa ake muku azaba a cikin wuta, suka ce saboda ba ma ciyar da miskini, ba ma ba da sadaka, ba ma kwaɗaitarwa a yi sadaka ma. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallina wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin. Ba ma sallah, ba mu zamanto cikin masu ciyar da miskinai ba, kuma muna kukutawa, muna kutsawa tare da waɗanda suke kukkutsawa cikin ɓarna. Riwaya ta zo daga Iyad ɗan gidan Abdullahi daga Abi Sa'id al-Khudri, ya ce manzon Allah wata rana da safe ya fita a sallah ƙarama zuwa masallacin Idi, ya yi sallah ya wuce wajen mata. Annabi fa yana koyar da mata, iyayena mata. Shi sa muke ta faɗa kullum malamai, ku rinƙa sa wa mata darasi kamar yadda kuke sa wa maza darasi. Annabi da kanshi in ya je Idi sai ya bar maza ya tafi wajen mata. Ai da su aka yi huɗubar idin, sun ji ai, amma sai ya ware musu darasi na musamman, ya musu wa'azi. Abin da ya fara ce musu, ya ma'asharin nisa'i tasaddaqna, ya ku taron mata ku fa yawaita yin sadaka. Ya ce fa inni uritu kunna aksara ahlan nari, saboda ni an nuna mun ku ne mafi yawa a cikin 'yan wuta. Wannan hadisin yana ban tsoro a ce mata su suka fi yawa a wuta. Yana gigita ni, ina tsorata, saboda sai in tuno uwata, sai in tuno yata, sai in tuno ƙanwata, sai in tuno yata ta cikina. Annabi ya ce ya duba an nuna masa wuta wanda suka fi yawa a ciki mata ne. To ga 'ya'yanmu kuma mata yau. Shi yasa ɓarnan nan da ake ta yi a gari, saɓon Allah da ake ta yi a gari, kar ku yi, kar ku je ku cika jahannama. Mace ta nemi 'yar uwarta mace, mace ta shiga layin kalare, mace ta sha ƙwaya, mace ta sha taba. Taba fa, taba haram. Ki tura kuɗi a siyo miki taba ki murza ki sha. Mace ta sha wiwi. Ki ji ana faɗan mace wai ita ma 'yar kalare ne ko kuma 'ya'yanta 'yan kalare ne Kuma tana taimakon su. In aka kama su, ta je wajen 'yan sanda ta ba da kuɗi. Haka ake a garin nan. Sai ɗanki ya je ya gama iskanci, ya sossoki wanda zai soka, ya rashin kirkin da zai yi, sai ki je ki sai da akuyarki a je a ciro miki ɗanki, saboda kina goyon bayan sai je ci gaba da rashin mutunci da rashin imani. To Annabi ya ce an nuna min wuta, na ga da yawa ku ne a ciki, ki je ki dage, wallahi kar ki shiga cikin waɗanda za su shiga wutan nan. Mala'ikun da suke wutan nan ba dangin mamanki ba ne, mala'ikun da suke gadin wutan nan ba dangin babanki ba ne, ba 'yan uwan mijinki ba ne, ba dangantaka, ba alaƙa. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Da haka ki shirya, in ba kya sallah kan lokaci ki je ki ta yi. Idan ba kya sada zumunci, kina ƙin 'yan uwa da dangi, ki tuba. In ba kya bin miji, ki je ki bi shi, ki haƙuri, ko da ba da kirki ki masa da'a. Bin miji ibada ne, bin miji ɗaukaka ake samu da aljanna a ranar tashin alƙiyama. Da mata suka ji wannan hadisin da Annabi ya faɗa, sai suka ce wa bima, saboda me muka fi yawa a wuta? Manzo Allah ya ce tuksirna la'ana wa takfurna al'ashir, kuna yawaita la'anta ga butulcewa abokin zama. Bini bini kya ji mace tana Allah ya tsine maka, Allah ya la'ance ka. Haka take yi wa ɗanta, haka take wa almajirinta. In ta rena mijinta ma shi ma haka take masa. Ga butulci, kai taiwa mace abin mutunci, rana ɗaya sai ta saka maka da kankara. Miji ya ciyar ya shayar, uba ya taimake ki, ya yi duk abin da zai, amma da ranar kin samu dama nunawa kike ba a taɓa yi miki ba. Manzo Allah ya ce ma ra'aytu min naqisati aqlin wa dinin azhaba lilubbi ar-rajuli al-hazim min idakunna. Ban taɓa ganin mutanen da Allah ya musu tawaya akan hankali, tawaya akan addini, ga tawayar hankali ga tawayar addini, amma kuma kuke juya mai hankali, kuke tafiyar da hankalin mai hankali. Ya ce ban taɓa ganin irin ku ba mata. Cikar hankalin mace bai kai na namiji ba, tunaninki ba lallai kai na namiji ba. Addini ku daman a wata ba kya iya yin sallah cikakkiya. Yanzu azumin nan muna yin sa, wata a cikin ku yanzu sai da ta shari ɗumamenta ƙarfe 8:30 kafin ta zo nan gurin. Na kallon ki, in kin yi wasa sai in nuna ki. A rufa mata asiri. Ba na yin sallah kuma dole a ƙyale ki da uzurin gaskiya da na ƙarya. Kun ga kuna da tawayar addini. To tawayar hankalin ku shi yasa aka ce ko ya za a bayar a nemi ubanta, in za a yanke hukunci a gida a nemi namiji. Kuma daman na gaya miki dole rayuwarki sai kin samu namiji da zaki makale masa. Suka ce to me tawayar addininmu da hankalinmu? Annabi ya ce baki gaba ko shaida aka zo mace biyu a matsayin namiji ɗaya ne fa, ko shaida aka zo bayarwa, in namiji ɗaya ya tsaya in za a buga da shi to sai an nemo mata guda biyu. Yaro ƙarami sai an haɗa biyu irin ku. Haka Annabi ya faɗa. Alaysa shahadatul mar'ati mislu nisfi shahadatul rajuli? Suka ce ƙwarai. Yace fadhalika min nuqsani aqliha. Yace alaysa idha hadati almar'a lam tusalli wa la tasum wa lam tasum? Kun manta idan mace tana al'ada ba ta sallah ba ta azumi, kun manta? Suka ce ƙwarai.
Ya ce fa zalika min nuqsani diniha, ai wannan shine tawayar addinin. Hadisi dai sahihi ne. Ana so namiji ya kwadaitar da iyalinsa da yin sadaka. Maza, ku daina rowa wa matanku, ku ba su abun kashewa har su yi sadaka. Ga Asma'u matar Zubair bin al-Awwam, ta ce ba ta da komai sai ɗan abin da mijinta ya bata, za ta iya sadaka. Annabi ya ce ki sadaka, kar ki ɗaure bakin aljihunki, Allah ya ɗaure miki nasa. Ashe ba sai miji ya baki ba za ki sadaka? To amma yanzu mazajen yanzu gololi ne, kowa ya riƙe kuɗinsa, baya so ya taimaki matarsa. Wata ta ce wallahi mai gidana in ya baka 200 to sai ya kusan rabin shekara bai ƙara maka ba. Ta ce marowaci ne lamba ɗaya. 1,000 namijin wannan zamanin 1,000 fa ba za ki iya ɓamɓara ba. 1,000 ba za ki iya ɓamɓara ba. Ɗan canji na aljihu ɗin nan 50, 100, 200 bai zai bar miki ba. Yana zuwa zai ɗebe ya zuba a hularsa, da ya tashi kuma ya tattara kayansa. Ki ga mai gida yana tara naira 10, naira 5, naira 50 yana zuba aljihu. Ka ba wa matarka mana, ka ce gashi kya sallami yara. Wata mata da mijinta ya saba yana mata kullum idan ya zo aljihun suke duba, ce yau baka ɗan rago canji ba ne. Iyakacin abin da za ta amfana da shi kenan. Hadisi ya zo daga Umar ɗan Khattab. Bari ku ji wannan hadisin. Wata rana atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam baita Fatima. Annabi ya je gidan Nana Fatima, sai bai shiga gidan ba. Sai ga Sayyidina Ali wa ja'a Aliyun, sai ga Aliyu ya zo. Fa zakarat lahu zalika, ta ce masa na fa ga babana ya zo gidan nan amma fa bai shigo ba. Sai Aliyu ya ce wa annabi, kaji kaji abinda Fatima ta ce, ka zo amma baka shiga gidanmu ba. Manzo Allah ya ce abin da ya hana ni in shiga gidanku, inni ra'aitu ala babiha sitran mushiyan ko mushiyan. Abin da ya sa ban shiga gidanku ba, na zo ne na ga labulen ɗakin Fatima an yi masa kwalliya da ado mai tsada ne, launi-launi shine almusha a larabci, abinda aka yi mai zane da launuka kala-kala. Shi yasa as-saubul manqush ana cire shi musha, tufa da aka yi mata zane-zane. Dan Allah in uwana mata ku lura da wannan hadisin. Abin da ya hana shi ya shiga gidan, gani yayi kamar Nana Fatima ta fara shagalta da duniya. Yace yanzu gidan yata in ga labulanta mai tsada irin wannan an yi zane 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 da kwalliya. Annabi ya ce mali walad duniya, ina ni ina duniya, ina ni ina duniya, ina ni ina shiga wannan ɗakin da aka cika shi da kwalliya da ado. Ki nutsu fa ke? Tam. Aliyu ya tafi gidansa, ya samu Nana Fatima matar shi, ya ce to kin ji abin da ya hana annabi ya shigo gidanmu. Ta ce ka koma ka ce wa babana liya'murani fihi bima sha'a, ya bi mun umarni duk abin da yake so a yi da labulan nan sai a yi. Aliyu ya koma, Aliyu ya koma ya je ya gaya wa annabi, ya ce ta ce a gaya maka yaya za ta yi da labulan nan. Annabi ya ce ka je ka gaya mata tursili bihi ila fulan ahlu baitin fahum fihi haja, a'a ya ahlu baitin fihim haja, ka ce ta aika labulan gidan makota sun fita buƙata, a miƙa wa talakawa, ta je ta yi sadaka da shi. Wannan Fatima ne 'yar gidan annabi. Hadisin nan Abu Dawud ya ruwaito shi, hadisi na 4149, kuma hadisi ne sahihi ingantacce.
Yanzu kin ga anan Annabi ya umarci Aliyu ya je ya sa matarsa ta yi sadaka. Kina da gwal, kina da azurfa, kina da kaya, ki je ki ga mace durowa durowa, kaya kaya kaya, a zo ana ta neman taimako, za a ba wa marayu kaya, za a ba wa 'yan mata da ba su da galifu kaya. Kun ɓoye kayayyakinku a gida, sai dai ki sa ki canja, ba za ki iya ba da sadaka ba. Yanzu a nan gurin nan ɗin nan muna ɗaukan sunan marayu ɗin nan ana musu ɗinkin sallah. 'Yan matan da suka zo a nan, ka ga yarinya budurwa ƙatuwa sai ta zo ta tsaya maka, ina babanki? Ta ce babana ya mutu. Wa yake miki ɗinkin sallah? Ta ce babu. Wata talle take yi, wata lemu take sayarwa, wata ayaba, wata sweet milo, wata zaman banza. To yanzu abin da nake jin tsoro, yanzu wannan yarinyar budurwa da ta kai girman budurci take cika ido, ta wayi gari ba ta da zanin da za ta yi sallah. In wani namiji ya nemi ije ilalata ta, i ba ta zanin sallah, ba za ta yadda ba? Yadda za ta yi. 'Yan mata wata daga ganin hijabinta wallahi sai kin zubar da hawaye, kin san tana buƙatar taimako. Akwai wanda suna zuwa ma ni ba sai na interview ba, da ta zo zance shiga kawai je ki a gwada ki, saboda kawai jikinta ma ya nuna mabuƙaciya ce. Jiya aka kawo mana wata yarinya budurwa, ina babanki? Ta ce ya mutu. Mamanki fa? Ta ce ita ma ta mutu. Na tambayi wadda ta kawo ta, ta ce ai tun tana yarinya uwarta ta mutu ta batta. Yaya ake? Ta ce ba ta da kowa, ba ta da komai, gidan riko take. Yarinya masha Allah matashiya. Ina jin tsoron wannan yanayi. Suna nan kuma a ko'ina. An shayi mun a kira ni a ce malam a taimaka mana. An ɗaga aure, an ɗaga, an ɗaga aure, an ɗaga, an ɗaga aure, an ɗaga. Me ya faru? Ba hali. Yarinya budurwa ta samu manemi amma ba halin da za a yi auren. Wallahi ɗaga auren ake yi. Wani saurayi ya aiko ya ce na rantse muku da Allah ki gaya wa babanki in aka sake ɗaga auren nan na fasa. Ki duba wulakanci. Ta ce a taimaka mata ko ɗan gado da katifa ne na rufin asiri da za a kai ta ɗakin mijinta a rufa mata asiri, sauran abubuwan a nema a hankali saboda kada ya tsallake. Ta ce in saurayin ne ya gudu ba ni da wani. Haka ake rayuwa. Amma a cikinku akwai matan manya, akwai matan da suke auren masu kuɗi, suna auren 'yan kasuwa. Kuna da rufin asiri, daidai da zakkar da mijinki yake bayarwa ba za ki iya ɗaukan wani abu ki ba wa talakawan unguwanku ba. Wata yarinya ta zo ta ce wallahi malam wanki nake yi nake samun abin da za mu ci, wanki da guga. Ki duba wai mace ta rinka wanki da guga. Ta ce sai dai a turo mata kayan yara a makota ta ci uban wanki, yini za ta yi a gama a bata dutsen guga na gawayi ta ta gogewa ta hada a je a lissafi a bata. Matar aure ko yarinya budurwa tana wanki tana wankau. Akwai masu surfe ba kuɗin sana'a. Ku ringa tunawa da 'yan uwanku iyayena mata, ku ringa aika musu taimako, kuna aika musu sadaka. Kuma lalle miji ya rinka ba wa matarsa wani abu da za ta ajiye, ko almajiri ne ya nemi taimako ta ɗan bayar din ta samu aljanna, kar ta shiga layin matan da za su shiga wuta. Amma in miji ya zama marowaci, in miji ya zama mai riƙo baya bayarwa, yana da wahalan sha'ani wallahi. Matsala ta gaba shine mace za ta iya yi wa ɗanta sadaka ko ta ba wa mijinta sadaka ko zakka.
Mace za ta iya ba wa ɗanta zakka ko ta ba wa mijinta zakka ko ba za ta bayar ba? Akwai riwaya daga Abi Sa'id al-Khudri, ya ce annabi ya je sallar babbar sallah ko ƙaramar sallah a Idi, ya ce su yi sadaka kamar yadda na karanta muku. Ya yi musu bayanin dalilin da ya sa yake so su rinƙa sadaka. Ya ce ni na gan ku ne kuna da yawa a wuta. Bayan ya gama wannan wa'azin, ya gama, ya koma gida kenan, sai ga matar Abdullahi dan Mas'ud tana assalamu alaikum. Annabi ya ce wa alaikum assalam. Ya ce wace ce? Na ji sallamar mace ne. Sai aka ce Zainab ce. Sai ya ce ayyu Zayanib, wacce daga Zainab ɗin? Ai muna da Zainab Zainab da yawa. Ayyu Zayanib, wacce a cikin Zainabobin? Sai aka ce da shi Imra'atu ibn Mas'ud, matar Abdullahi dan Mas'udu. Ya ce na'am, i'izanu laha, kuma ta izini ku ce ta shigo. Sai ga matar Abdullahi dan Mas'ud ta zo tana rawar jiki, ta zo gurin annabi ta ba shi labari, ta ce ya manzan Allah, yau a masallacin Idi ka yi wa'azi ka ce mu mata mu yawaita yin sadaka. Malama, kin ji mata mai imani, mai aiki da cikawa, ba irin ki ba. Shekara da shekaru ana wa'azi, kamar dutse ne ake zuba masa ruwa a bushe. Ta ce na ji kayi wa'azi na biyo kado. Ta ce ni ina da kayan kwalliya na da kayan ado da awarwaro na wanda sun kai zakka, in an buga sun kai zakka. Fa'arattu an atasaddaqa biha, zan yi sadaka da su. Na zo na ɗaga zan ba da sadaka ko zan bayar da zakka, mijina Ibnu Mas'ud kawai sai ya miƙo hannu ya ce ke miƙo ba ni nan. Ya ce ni da ‘ya'yana, da ni ɗan Mas'ud da ‘ya'yana da kika haifa mini, mu muka fi cancantan ki ba mu sadakan nan. Yaya za ki ɗauki sadaka? Gidanki yana cikin buƙata, mai gidanki yana cikin talauci, ɗanki yana cikin buƙata, ki je ki kai waje, ki bar mijinki a cikin talauci, ki bar 'ya'yanki a cikin talauci. Ta ce fa za'ama annahu wa waladahu ahaqqu man tasaddaqtu bihi alaihim. Annabi ya shiru ya ce sadaqa ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'udu ya yi gaskiya. Zaujuki, mijinki, wa waladuki, da kuma ɗanki, mijinki da ɗanki, a haƙƙu man tasaddaqti bihi alaihim, mijinki da ɗanki su ne suka fi cancantan ki ba su sadaka. Kin ji malama? Kin ji yadda ake zumuncin? Mijinki da ɗanki su ya fi cancantan ki ba su. Ashe idan gida yana buƙata ba laifi ba ne mace ta taimaki mijinta. Ku yau ba za ku taimaka ba sai dai caji aljihu. Allah shirya mana matanmu. Wannan hadisin sahihi ne ingantacce. Da haka Abdullahi dan Mas'ud Allah ya bashi mata mai kuɗi. Allah ya bashi mata mai kuɗi. Da haka da ta zo za ta cire ɗan abin da za ta bayar, sai ya miƙa hannu ya ce miƙo min neman ɗan taɓa, sai ya karɓa. So da yawa mata suna tambaya, a zan iya ba wa mijina zakka? Eh, lalle mijinki zai iya cin zakkarki. Zan iya ba wa ɗana da yake jami'a yake karatu ko yake kasuwa zakka? Eh, za ki iya ba wa ɗanki zakka.
Ba laifi ba ne, don ko ya cancanta a bashi. Akwai maganganun malamai da saɓani, zan yi muku bayani saboda koda za a je wata fatawa ba wannan ba. Malamin farko shine Ibn Hazm, ya yi bayani a cikin littafin Muhalla, ya ce wa tu'til mar'atu zawjaha min zakatiha in kana min ahli sihami sahha har Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu afta Zainab imra'at Ibn Mas'ud. Lalle mace ya halatta ta ba wa mijinta zakka idan yana cikin layin jerin innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillah. Waɗannan al asnafu samaniya, mutane guda takwas da Allah ya lissafa su ne suka cancanta su ci zakka. Idan mijinki yana cikin talakawa, ɗauki ki bashi. In ɗanki yana cikin mabukata, ɗauki ki bashi. Amma shi miji ba zai ba wa matarsa ba, saboda ai shi yake ɗaukan nauyinki. Duk wanda shi yake ɗaukan nauyin wani to baya ba shi zakka. Yanzu kin ga uwa an ce ta ba wa ɗanta, saboda ai asali nauyin ɗa ba akan uwa yake ba, akan uba yake. To kin ga baban shi ai ba zai mutum ba zai ɗebo zakkarsa kawai ya rabe wa 'ya'yansa ba, gida ya ci kenan. A'a, to in mace ce za ta yi ba wa ɗanta, kamar yadda matar ɗan Mas'udu ta ba wa Ibn Mas'ud da 'ya'yan shi. Mijinki ke ne, shi ne zaninki, shi ne sabulinki da omanki da rayuwarki. To ba zai ɗauki zakka ya baki ba, amma ke za ki ya bashi ya je ya rage wahala, kamar yadda annabi ya yi, kuma ya ƙara zumunci da mutunci tsakani. Kina da ladan sadaka, kina da ladan a ba ni sunan shi zumunci da kika yi. Matar ɗan Mas'ud ta ce a yasa'uha an tadha'a sadaqataha fi zawjiha wa fi bani akhin laha yatama. Ya Rasulullahi, ya ishe ni zan iya sanya zakata ga mijina da kuma 'ya'yan ɗan uwana da yake da marayu. Ki duba fa, tun a zamanin annabi ana maganar taimakon marayun nan. Gashi gashi a hadisi, fi bani akhin laha. Yatama, 'ya'yan ɗan uwanta, 'ya'yan yayanta marayu, 'ya'yan ƙaninta marayu. Ke ko yau kin je kin yi aure a gidan ni'ima, gidan arziki, gidan wadata, baki taɓa tuna danginki marayu ba. Kin ma taɓa bincikawa a cikin 'yan uwanki akwai marayu? Ba mamaki yayanki ya mutu yana da marayu, kin taɓa taimakon su? Wata mata ta zo nan gurin, Allah sarki, na ce ke, na ce wannan ba 'ya'yanki ba ne, kin tsufa. Ta ce ayya, ɗana ne ya mutu, 'ya'yan na jikokina ne, ɗana ne ya mutu aka bar min su riƙo. Na ce bari in kawo su a ɗanyi musu ɗinki, ba da hali. Amma ba mamaki watakila yayar yaron tana auren mai kuɗi, daidai da yadi na 5,000 ba za ki iya saya ki turawa ɗan ɗan uwanki maraya ba. Ni wannan rowar da mata suke da shi yana ba ni tsoro, yana ban mamaki. Yanzu ki duba azumin nan ya fara daga farko har ƙarshe, wai mace wai bata tanadi wai sadaka da take yi ba. Kina mace yau yanzu ko kunun zaƙi ba za ki rinka ƙulla ƙwaya 10 ƙwaya 5 kina fitar da shi waje, ana kina sayan ƙanƙara kina sawa kina neman lada ba. Kunun zaƙi, zoɓo rodon nan ba za ki iya yi ba.
Kwanan gero ɗaya ba za ki saya ki gyara kina ɗan dama kunu kina miƙa wa maƙota ba. Abinci mai gidanki ya kawo miki kala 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 kala, ku ci ku sakata ku wala, ga maƙotanku suna kwanan yunwa. Ki ga mace bulbul a ƙoshe da ita, ƙiba har yana neman izuba, amma ba ta taimako. Wallahi haka ne, wata da an ganta an san ba yunwa a jikinta, daga ganin suturarta an san a ƙoshe take. Ki je ki zauna kina wasa kina shirme, daga naƙuda ki mutu, naƙuda ta zo ta kashe ki, ki tafi duk abin da kika mallaka ba ki amfani da shi ba. Ki je Allah ya ritsa ki ya ce kin rayu ba kya ba da sadaka, kina da rowa. Wata fa ba wai ta bayar ba, mijinta abin da ya ɗauka ma zai bayar, wallahi hanawa take yi. Akwai 'yan baƙin ciki a cikinku, ku yi haƙuri. Akwai mata 'yan baƙin ciki, mata marowata, ita bata bayar ba kuma ba za ta bari mijinta ya bayar ba. A haka za a rayu, rayuwa ta rashin tausayi. Ke ba a bayarwan, Allah ya baki miji mawadaci. Talauci ya yi wa mutane yawa. Wata baiwar Allah take gaya mun, ta ce malam a garin nan yau wallahi an daina sayar da dusar awara, an daina zubar da ita ba dabbobi, dusa ta awara. Ta ce wallahi malam ɗaukanta ake a dafa ta, ita ma in ta sha wuta sai a bi ta da alayyahu, ta zama dambu, sai a zuba mata zogale, dusar awara. Ta ce kuli yunwa, ƙanzo kan dama Allah ya ji kansa, shekaru aru aru ana cinye ƙanzo. Za a bar tukunya sai ta sha wuta, ki ga ƙanzon nan da kansa yana kamamas kamamas yana barewa, a bubbuge shi a ɗauka a jajjage shi. To wai ya za a yi mu rayu ba mu da taimako? A daidai ba ne. Imamul Kharaqi a cikin muktasar ɗinsa da shi da Imam Ibn Qudama a cikin Al-Mughni, su kam suna da ra'ayin miji ba zai ba wa mata zakka ba, mata ma ba za ta ba wa miji ba. Wala li zawji wala li zawjatin, ay anna sadaqata la tukhraju min az-zawji li zawjatihi wala min az-zawjati li zawjiha. Ibn Qudama a cikin Al-Mughni, Imam al-Kharaqi a cikin Muktasar, su suna da ra'ayin cewa gaskiya za a iya samun ha'inci, miji ya ɗauki zakkar sai ba wa mata ko mata ta ba miji, za a yi ta canji wayo, za a yi a hana talakawa. Yace suka ce kar a bayar, ba su yadda ba. To ko da za ku ji wani malamin ya ba da fatawa a to wannan abin suka dogara da shi. Imam Ibn Qudama a cikin Al-Mughni yayi sharhin wannan zance na Imam al-Kharaqi, yace wa amma zawju fa fihi riwayatani, miji akwai riwayoyi guda biyu. Na ɗaya, la yajuzu daf'uha ilayhi, ita ta tura mai ta bashi zakka ba zai yi ba. Wannan shine ra'ayin Abubakar kuma shine ra'ayin Abu Hanifa. Sannan Ibn Qudama ya kawo dalilai akan wannan, duk da cewa wasu malaman suna ganin babu hujja mai ƙarfi gaskiya da za a dogara da shi. Riwaya ta biyu, ya halatta mace ta ba wa mijinta zakka, shine ra'ayin Imam Shafi'i da Ibn al-Munzir da wasu daga cikin malamai ma'abuta ilimi, saboda Zainab matar Abdullahi dan Mas'ud ta ba da zakka wa mijinta, kuma annabi ya ce da ke da shi da 'ya'yanki su suka fi cancanta a ba da zakka. Imam al-Qurtubi ya ce ikhtalafu, sun yi saɓani fi ita'il mar'ati a zakati hali zawjiha, mace za ta iya ba da zakkarta wa mijinta. Ya ce Ibn Habib Ya faɗa cewa ay yasta'inu bin nafaqati alaiha bima tutihi, cewa ai dabara ne in mace ta ba wa mijinta zakka, to ai zai dawo ya yi cefane ya bata ta ci. Kenan an yi dabara, hannun karɓa hannun bayarwa, an bata an bashi, ya yi cefane ya zo ya ciyar da ita. Don haka suka ce su a wajensu bai halatta ba. Abu Hanifa yana cikin wanda suka yi faɗa sosai cewa mace kar ta ba mijinta zakka sai dai ta ba wa wani. Amma almajiransa guda biyu su Abu Yusuf sun ce ba laifi, ya halatta. Shine kuma zance mafi inganci. Bayan da za a yi tunda annabi ya tabbatar, ai zance ya ƙare, shikenan sai a bayar ɗin. Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya masa rahama, shi ma ya yi magana akan halaccin mace ta ba wa mijinta zakka a cikin Fathul Bari. Imam San'ani ya yi bayani a cikin Subulus Salam, ya ce wannan hadisin yana magana akan zakka ne ba sadaka kawai ba. To amma ya ce zai iya yiwa wa yahtamilu anna al-murada biha at-tatawwu, ko sadaka ma zakka ta tadawu'i, amma dai ya fi ingantuwa da cewa zakka ne ta wajibi ta kuɗi da ake cirewa. Ya ce kuma abin da zai ƙarfafi haka, abin da Imam Bukhari ya rawaito a hadisinsa daga Zainab matar Ibn Mas'ud, ta ce ya manzon Allah, a yujzi'u anni an naj'ala sadaqata fi zawjin faqirin wa abna'a akhu aitam fi hujurina, har zuwa ƙarshe. Imam Shaukani ma ya yi magana a cikin Nailul Autar dangane da hukuncin mace ta ba wa mijinta sadaka ko zakka ya halatta. Duk wacce Allah ya rufa mata asiri ta taimaki mijinta, ta taimaki mijinta. Allah ya mana afuwa, Allah ya ba mu dacewa, kuma ya sanya mu cikin masu yin sadaka. Idan mace ta zama mai sadaka, rayuwarta tana albarka. In kuma mace ta zama mai shegen rowa, to ni kan ba ruwana, na yi iya abin da zan yi kuma na faɗa. To a jaɓi sai jaɓa, a jaɓa yi ma dai min kan mitin mini sai fofti. Allah hokku jam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin. Insha Allah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa ba'd. Assalamu alaikum. Zo nan ki nan. Kamar yadda aka saba duk shekara muna raba taimako na abinci, taliya, makaroni, shinkafa, dibino, ɗan abin da ya sawwaƙa dai. Na sani cewa dukanku kuna buƙata, sai kaɗan a cikinku. To amma wannan makaranta tamu, wannan majalisi namu mai albarka, Allah ya yi mana arziki da iyayenmu kakanni masu shekaru da yawa, shekara 70, shekara 75, shekara 80, har da masu shekara 100. Ko jiya wata nan mai shekara 100, 100 da wani abu ta zo mun gaisa da ita, da ƙafarta kuma take zuwa. To shine muka ga cewa maimakon mu ba wa 'yan mata masu ƙarfi ko masu aure waɗanda suna cikin gidajensu da ɗan rufin asirinsu, bari mu nemi waɗannan mata da miji ya mutu yau shekara 60 da mutuwansa, 40 da mutuwa, 20 da mutuwa, 10 da mutuwa da sauransu. Sai muka ga bari mu taimaka musu a ɗauke kujerar. Da haka za mu fara da su insha Allah ta'ala, za mu fara ragewa. A yau za mu raba abinci kamar yadda a ko'ina aka saba ana rabawa, don Muna nuna wa duniya ne don mutane su tausaya kuma su sani cewa al'umma suna cikin matsi da wahala, suna cikin talauci. Sannan wani in ya gani zai tuno dukiyar da ya tara ya ɓoye, ga wani ya cire kuɗinsa yana ba wa mabukata, to shi ma sai ya zuciya sai ya ɗauka ya bayar. So kafin mu amsa tambayoyi, yau Juma'a ce, za mu yi tawassuli da wannan Juma'a, rana mai albarka. Kuma dama mun yi magana akan muhimmancin sadaka, to za mu ba da wannan sadaka insha Allah ta abinci, taliya ne ko makaroni a ciki da shinkafa. Sai a je a yi haƙuri, a ɗan lallaɓa, a ɗan raka kaɗan dai. Gobe kuma Allah zai kawo wani ayi. Ku yi haƙuri, abun ba shi da yawa. Yawwa, yanzu an ba ni list. Abdul, matan nan list ɗinsu sun kai mutum nawa gaba ɗayansu? To kun ji, ga Abdul shi yake ɗaukan sunan nan. Sun kai ma tsohuwa 200. Wallahi kun ga shekarunsu duk da yanzu a shafin nan na farko gaba ɗaya babu mai shekara ƙasa da 70. Daga 'yan 80 ko da ke akwai 60, 80, 81, 85, ga sunan. Kun yadda a bara ba su? Wataƙila kakarki ce, karki damu. Eh, Allah ya saka da alheri. Za mu kira kowace tsohuwa ta yi shiru ta ji kunnenta. Idan ta ji an kira sunanta shikenan. Ko kuma ku zauna ka ku je ko ina. Yanzu yanzu zan sallame su sai mu amsa tambayoyinmu. Aishatu Ahmadu, wacce unguwa Aishatu Ahmadu take? Tana nan? Bismillah, miƙo nan.